Sadiq Piano on the beat. Sadiq.
Duniya ta yi duhu, duniya ta yi kunci, ɗaha khairul anami, Mustapha ya yi ƙaura. Duniya ta yi duhu, duniya ta yi kunci, ɗaha khairul anami, Mustapha ya yi ƙaura. Duniya ta yi duhu, duniya ta yi kunci, ɗaha khairul anami, Mustapha ya yi ƙaura.
28 ga watan Safar, wanda a bisa matafiya da kuma ra'ayi na mafi yawancin malamai na mazhaban Ahlul Bait alaihimus salam, irin wannan rana ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi, ya kira shi zuwa ga rahamarsa. Saboda haka ranar ta kasance ranar juyayi na wannan babban musiba ɗin. Ita wannan ranar Ashura da muke jimamin kisan gillan da aka wa Imamu Husaini, ainihin ta wani janibi ɗin ba ta ɗara ita wannan rana ɗin ba. Domin kuwa Imam Husaini alaihi salam ya samu duk ɗaukakar da ya samu ne albarkacin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kamar yadda muke juyayi ranan kisan gillan Imam Husaini, to haka muke juyayi ranan kisan gillan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi ma manzon Allah shahada yayi, kamar yadda ruwayoyi suka tabbatar duka tsakanin Ahlus sunna wal jama'a da kuma wato ɓangaren mazhaban Ahlul Bait alaihi salam. Bisa ittifaki an tabbatar da cewa manzon Allah guba aka bashi wadda ta yi sanadiyan wafatinsa. Illa dai saɓanin da aka samu shine wa ya bashi guban kuma yaushe aka bashi, wanda kuma wannan tahalili da bincike na tarihi da abin da ya inganta na ruwayoyi shine zai tabbatar da wanne ne cikin waɗancan guda biyun. Duka waɗannan abubuwan mun sha bahasi, mun yi bincike a kansu mai zurfi, kuma na san wannan mahallin in zai yi magana to shi ma zai iya shaidawa cewa lallai duk waɗannan abubuwan an yi su, wato an yi bayanin su dalla-dalla, ba wani abin da kuma ya rage wanda zai zama ya shige mana duhu. Domin misali dangane da shahadar manzon Allah, wanda muna da hadisi daga ɗaya daga cikin a'imma alaihimus salam wanda yake cewa ma minna illa maktulin aw masmumin, babu wani daga cikin mu face ko dai an kashe shi ne ainihin ta hanyar kisa da takobi, kamar yadda aka yi wa Amirul Muminina, kamar yadda aka yi wa Imam Husaini, ko kuma masmumin an sa masa guba ne wadda ta yi sanadiyan shahadarsa, kamar yadda sauran a'imma alaihimus salam gabaki ɗayansu, kama tun daga manzon Allah sallallahu alaihi, hakan ya kasance a gare su. Ita ma Sayyida Zahara shahada ta yi, domin kuwa ainihin an bige ta ne, wanda wannan bugun da aka yi mata shine ya zama sanadiyar na farko dai ta yi ɓarin abin da yake cikinta, sannan daga ƙarshe kuma ya zama sanadiyar yin shahadarta. Saboda haka ita ma shahada ta yi. Don haka dukkanin ma'asumai alaihimus salam 14 to shahada suka yi, cikinsu kuma da manzo sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi zuwa ga wannan duniyan a matsayin jakada, a Matsayin ɗan aike, a matsayin manzo, a matsayin annabi, wanda aikowan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzon Allah, to irin wannan aikowan ne Allah ya yi wa annabawa waɗanda suka gabace shi da kuma manzanni. Kuma bisa al'ada Allah subhanahu wa ta'ala yana aiko da manzo a cikin mutane, ba yakan aiko da mala'ika ba ne. Domin idan Allah ta'ala zai aiko da mala'ika, to da zai zama saƙon ba zai iya isuwa ba. Saboda me? Saboda bayan da za a yi mala'ika ya zo cikin mutane da saƙo, wanda shi kuma saƙo ana buƙatan wanda ya zo da saƙon ya fara aikata shi ne. Ya aikata saƙon. Idan ya aikata, waɗanda aka kawo saƙon su kuma su gani a aikace. To mala'ika kuwa wanda shi yanayin halittarsa ba irin tamu ba ce, bayan da za a iya rayuwa a cikinmu kuma ya iya aikata abin da za mu aikata, ya rayu kamar mutane. Wanda wannan shi ne ya sa mushrikai suka rinƙa yi wa manzon Allah izgili, cewa me yasa Allah ba zai aiko mala'ika ba ya zama an aiko ka? An gani? Wannan kuma izgilanci ne, sun san a tarihi ba a taɓa aiko mala'ika ba, duk da su dama ba su da addini, da yawansu suna bautan gumaka ne. Amma sun san Allah ta'ala ai bai taɓa ba, a tarihi Allah bai taɓa aiko mala'ika a matsayin manzo ba. To kuma suke cewa to me yasa mali hadhar rasul ya'kulu da'am wa yamshi fil aswaq laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nazira. Wai ya wannan manzon yake? Gashi nan ya zo yana cewa shi yana magana da sama, shi daga Allah yake. Amma yanda muke cin abinci, shi ma haka yake cin abinci. Sannan gashi yana yawo a kasuwanni. Yanda muke shiga kasuwa mu je mu siyo tattasai da tumatir, mu auno masara, shi ma haka yana shiga kasuwa. To mali hazar rasul ya kula ta'amu yamshi fil aswaq. Me yasa ba za a aiko da mala'ika ba wanda zai zama shine kaman babban dogarinsa, yana riƙe da bulala yana biye da shi, duk wanda bai yi imani da shi bai shashshauɗa masa. Inda sun ga mala'ika to shikenan yanzu sun san cewa shi manzo ne. Amma Allah ta'ala ba haka tsarin Allah ta'ala yake ba, yana aiko manzo daga cikin mutane. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya aiko sa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a matsayin manzo kuma cikamakin dukkanin annabawa da manzanni, wanda bayan shi babu wani manzo ko annabi da zai zo baya. Ko da misali Annabi Isa da ake cewa zai dawo, to zai dawo ne ba a wannan matsayi ɗin na shi annabin Allah ne ba. Zai dawo ne ma a matsayin cewa shi ma mabiyi ne na imamin zamani. Domin Annabi Isa ko da ya dawo, to yana ƙarƙashin sahibul asr wa zamani. Saboda tun daga lokacin wafatin Imam Hassan al-Askari har zuwa ƙarshen zamani, duk zamanin sahibul asr wa zamani. Saboda haka duk wanda ya dawo to zai dawo a ƙarƙashinsa ne. To manzon Allah ya kasance shine cikamakin annabawa. To tunda shi manzon Allah mutum ne wanda yake da ɗabi'u irin na mutane, yana ci, yana sha, yana duk buƙatoci irin na mutane. To kenan cikin biyu, ƙarshen rayuwarsa cikin biyu abu ɗaya zai iya samunsa, ko dai a kashe shi ko kuma ya cika ya yi wafati. An gani? Wanda inda mala'ika ne sai dai ɗaya ta same shi, amma ɗaya ba za ta same shi. An gani? Sai dai ɗaya ta same shi. Wacce ce za ta same shi in mala'ika ne? Sai dai ya cika. Akwai wani wanda zai iya kashe mala'ika? Ba wanda ya isa ya kashe mala'ika. Ba wani halitta da ya isa ya zo ya kashe mala'ika. An gani? To amma shi manzo Allah tunda shi mutum ne, to kenan ɗayan biyu za ta iya samun shi. Wannan shi yasa Allah subhanahu ta'ala lokacin da aka je yaƙin Uhud, ana cikin wannan fafatawa ɗin, bayan da yaƙi ya karye, da farkon al'amari da yaƙi ainihin al'ummar musulmi su ne suke da galaba.
Amma lokacin da waɗanda suka saba umarni suka saba, sai yaƙi kuma ya juye, sai dawo yanzu su ɓangaren kafirai da mushrikai su ne suke da galaba. Wannan ta sanya har aka raunata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani Amri bin Qam'ata al-Harifi wanda ya ɗauki dutse, ƙaton dutse, ya wululo, ya wurga shi, sai ya sami bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ta sa har haƙoran manzon Allah suka karye, jini ya cika fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zare takobinsa ya nufo inda manzon Allah yake, da nufin tunda yana ganin kamar ya sumar da manzon Allah, yanzu bari ya ƙarasa. Ganin haka sai su ko mushrikai kawai suka ɗauka ai kutila Muhammad, an kashe Muhammad. Wannan ta sa su kuma sauran musulmai sai suka razana, an kashe Muhammad, eh, kawai shikenan, kafa mi na ciban baki, ratatata aka yi ta gudu, kowa ya kama gaban shi. In banda albarkacin da ainihin Mus'ab bin Umair, wanda shine ya zo da ya ga wannan halin da ake ciki, ya zo shiga gaban manzon Allah, ya zara takobi, ya yi yaƙi da wannan ainihin mushrikin wanda ya zo zai kashe manzon Allah, ya zama shi ma a nan gurin aka shahadantar da shi. Sannan su Amirul Muminina suka yunƙuro, aka ta ɗauki ba daɗi, har kuma nasara ta sake dawa zuwa ga al'ummar musulmai, aka sake fatattakan su waɗannan mushrikan suka gudu. Amma a daidai lokacin da yawa sun gudu, ana batun waɗanda suka yi saura ‘yan gomomi ne, ‘yan ƙalilan ne waɗanda suka yi saura, amma duk sauran sun gudu. Kusan mutum 1000 aka zo yaƙin da su, amma duk sun gudu, waɗanda suka rage ‘yan kaɗan ne. An gani? To shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya saukar da wannan aya ɗin, wa ma Muhammadun illa rasul. Shi Muhammad kawai fa manzo ne. An gani? Muhammad bai kasance ba face manzo ne. Qad khalat min qablihi rusul. Kafin a yi shi an yi manzanni a baya, kuma duk sun zo sun tafi. An gani? Duk sun zo sun tafi. Da yawa manzannin wasu an kashe su, ko wasu kuma sun yi mutuwa irin ta Allah da Annabi. Da yawa daga cikin manzanni. Waka ayyin min nabiyyin qutila. Akwai annabawa da yawan gaske waɗanda aka karkashe su. Saboda haka sai Allah ta'ala ya saukar da wannan ayan yana gargaɗin waɗannan waɗanda suka gudu cewa ai shi Muhammad manzo ne, ko manzanni sun gabace shi. Ya ce afa in mata au qutila, waɗannan abubuwan guda biyu. An gani? Afa in mata au qutila. Shin yanzu idan ajali ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rasu, ya koma zuwa ga ubangijinsa, au qutila, ko kuma aka kashe shi, yanzu wannan yana nufin shikenan za ku bar addinin? Dama kenan Muhammad kuke yi wa addinin, shi kuke yi wa. Alhali mu a addini ba a bautan shaksiya, an gani? Ba a bautan mutum, Allah ake bautawa. Saboda haka yanzu idan aka ce babu Muhammad kenan, in qalabtum ala aqabikum, za ku juya ku koma zuwa ga digadiganku, ma'ana za ku koma shirka kenan da kafircinku. Allah ya ce man yanqalib ala aqibaihi lan yadurra Allah shay'a. Dama Allah bai tsara addinin cewa manzon Allah zai dawwama ba, Allah bai tsara haka nan ba. Shi addini dama jeri ne na ka'idoji da dokoki, ko yin imani, bara'a da kuma wila'a. Shi ne addini ɗin. Ka so wane, ka ƙaunaci suwa ne, ka ƙyamaci suwa ne, ka yi kaza, ka bar kaza, shi ne addini. To shi kuma wannan ba zai taɓa mutuwa ba. Karantarwa ne, aƙida ce, tana na ila yawmil qiyamati. Saboda haka addinin yana nan, ko da bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wasallama, to addinin dai yana nan. To wannan ya ba mu babban darasi, an gani, ya ba mu babban darasi akan cewa manzo sallallahu alaihi wasallama shi ɗan aike ne. Amma mu a wajenmu mun san manzo Allah ɗan aike ne, to amma muna da bambancin ra'ayi da wasu da suke masa kallon ɗan aike ɗin. Akwai waɗanda suke kallon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin cewa shi ɗan aike ne, ambulan ne. Envelope. A cikin envelope akwai wasiƙa. In ka cire wasiƙan, yanzu me ya rage da envelope ɗin? Sai ka saka ta a kwandon shara, ba ka da buƙatar ta. To mu a wajenmu ba haka ba ne. Manzon Allah ba ambulan ba ne. An gani? Shi manzon Allah, na'am, shi ne ambulan ɗin kuma shi ne wasiƙa. Duk gaba ɗaya shi ne. To saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam mu ya wuce duk wannan tunani da wasu suke yi a kan shi. To Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana wannan babban darasi cewa addini zai ci gaba ko da bayan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan darasi ne babba. To faɗin cewa afa in mata au qutila, an gani, wannan ya nuna kenan cikin biyu ɗaya zai iya samuwa, zai iya samun manzon Allah, ko dai ya zama ƙarshen rayuwarsa ya rasu ne, misali ya yi wafati irin wanda muke Hausa muke kira da ta Allah da Annabi, ko kuma ya zama a kashe shi ɗin aka yi. To kuma ya lemu abin da ya faru ɗin kenan, kashe shi aka yi. Kafin wafatin manzon Allah akwai wasu abubuwa da suka faru. Kafin in kawo mana wasu abubuwan, bari in kawo mana wannan aya ɗin. A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala yana cewa bismillahir rahmanir rahim, ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Cewa bai kamata ba, bai dace ba ga mumini namiji da kuma mumina mace. Iza qada Allahu wa rasul amran, idan Allah da manzansa suka yanke wani hukunci, ya zama su kuma suna da zaɓi akan wannan hukunci, ma'ana suna da zaɓin sun ga dama su yi ko kuma sun ga dama su ki. Bai kamata ba ga mumini. In dai mutum mumini ne, to wannan bai kamata a gare shi ba. Misalin da zan bamu, da a ce manzo sallallahu alaihi wa sallama zai ce maka ka tsaya a ƙofar kudiya ɗin nan, kar ka bar gurin sai na zo, sai ya tafi. In za ka shekara 100 a gurin, to bai kamata ka bar gurin ba. Kuma duk irin haɗarin da zai taso maka, to bai kamata ka bar gurin ba. Ko da za ka ga kuraye da zakoki da macizai, an gani ga duhun dare ya yi, za su zo su iya halaka ka, to bai halasta a gare ka ka bar gurin ba. Wannan kuma shine ma'anan annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shine fi cancanta ga mu'minai fiye da kawukansu. Inda a ce ga manzo sallallahu alaihi wasallama ga wata buƙata ta taso, daga kai sai manzon Allah, ko mutum ɗaya ne kawai zai amfana da wannan buƙata, kai kana so, manzon Allah yana so, to wajibinka ne ka bar wa manzon Allah. Haka nan inda kisa zai taso, an gani, to wajibinka ne ka ba manzon Allah kariya, ya zama kai ka mutu, shi ko manzon Allah ya rayu. Wannan manzon Allah yana da wannan kususiya ɗin. Saboda haka Allah ya riga ya yanke hukunci. In dai Allah da manzansa suka yanke hukunci, to bai kamata wani ya zama yana da ta cewa ba. Sannan a cikin Alƙur'ani a wajen Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasul. Ya kodan da kuka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku bi Allah, ku bi manzan Allah. Haka yake a cikin Alƙur'ani ko? Na'am. Sannan har wala a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani to wannan ayat ta nemi ta ɗan kwanta mana. Adi'ullaha wa adi'ur rasul. Na'am. Ma atakumur rasula fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan misali uku ne na kawo mana, akwai abin da nake so in fitar da natija a kansa. An gani? Na farko, ma kana lil mu'minin wala mu'minatin.
Idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. Na biyu, adi'u Allah wa adi'u rasul. Na uku, ma atakum rasula fakhuzuhu. In ƙara mana da wata ma ko ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kada ku shiga gabanin Allah da manzansa. Ma'ana komi ku jira Allah subhanahu wataala da manzansa. To da wannan ayoyin da muka kawo, sai kuma mu dawo sai mu kalli wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai wasu abubuwa da suka faru a lokacin wafatin manzon Allah wanda duk sun yi baran-baran da waɗannan ayoyin. Dukansu zan kawo muhimman abubuwa guda uku wanda duk waɗannan abubuwan guda uku sun yi baran-baran da waɗannan ayoyin da muka kawo. Ba yanda za a yi su haɗu. Abu na farko daga cikin abubuwan guda uku shine manzon Allah yana kwance a wannan yanayi, ya tashi ya haɗa runduna wadda ake kira da rundunar Usama, wanda a cikin rundunar ya haɗo manya-manya jigajigan sahabbansa, ya ce su tafi can wata nahiya su je su yaƙi. Yanzu manzo Allah yanke hukunci ko bai yanke ba? To da Allah mumini yana da zaɓi? Bai da zaɓi. Da Allah ya ayyuhal ladina amanu adi'u Allah wa adi'u rasul ya kamata ta shigo ko bai kamata ba? Ma atakum rasula fa la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulihi fa. To amma wannan rundunar yaƙin da manzon Allah ya tura, me ya faru? Sai zama waɗanda aka a wannan rundunar yaƙin sai suka yi mursisi, suka ki tafiya. Sun fita, sun ɗan je bayan gari sha, sai suka ɗan tsaya a gindin wata bishiya ana ta tambaba, to yanzu ya za a yi, mun tafi ko kuma kada mu tafi? Sai wani ya ce, to kun ga fa halin da manzo Allah yake ciki, yanzu mun zo mu tafi kuma ba ma nan manzo Allah ya zo ga halin da yake ciki. Sai ka ga kamar wata idea ce mai kyau, kamar idea ce mai kyau mutum zai gani. Shedan ne ya riya musu haka, yanzu mun tafi mun ban manzon Allah yana cikin irin wannan yanayi, ta iya fa kuma a nemi taimakon mu ko na makamancin haka, ai bai kamata mu nisa ba. Kaga in kana da mara lafiya, ai a ƙa'ida bai kamata kai nisa da mara lafiya ba ko? Saboda haka kawai sai suka yanke shawara, ai lalle bai kamata. Suka ki tafiya. Manzon Allah ya tambaya, ina waɗannan mutanen sun tafi? Aka ce masa ba su tafi ba. Ya ce lalle su tafi, lalle su tafi. A ƙarshe dai waɗannan mutanen suka ki tafiya. Kun ga sun saba da waɗancan dukkanin ayoyin nan da muka ambata, kuma dukkaninsu radiyallahu anhum ne ajma'ina. Na ɗaya kenan. Abu na biyu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fama da wannan rashin lafiya, sai wasu a cikin gidan da manzon Allah yake sai suka ce akwai wani ƙunshin magani wanda ya kamata a ba manzon Allah saboda ya warke. Haka suka kira shi magani. Saboda haka suka zo za su ba manzon Allah wannan maganin, manzon Allah ya nuna baya so, baya so. Yanzu tunda manzon Allah ya nuna baya so, wani ya kamata ya tilasta masa? To amma me ya faru? Suka tsaya wannan maganin sai da suka yi wa manzon Allah ɗuran wannan maganin akan baya so, sai da suka ɗura masa shi. Wanda bayan an ɗura manzon Allah wannan maganin yana nan a rubuce, har waɗanda suka yi aiki duk ina jin a nan gurin na taɓa ba mu wannan abin nan, na kawo mana wannan, har waɗanda suka yi ɗura da duk abin da ya faru duk mun yi shi in details, mun yi bayaninsa. Saboda haka suka ɗora masa wannan maganin, manzon Allah bisa rashin san ransa aka ɗora masa wannan maganin.
Wanda har manzon Allah ya ce to duk wanda yake a gidan shi ma sai an masa ɗuran wannan maganin da aka ɗora masa. Wanda manzon Allah ya san cewa ba magani ba ne aka ɗora mishi, wani abu ne mai sunan G da U da B da A, shi ne aka ɗora manzon Allah, amma ba magani ba. Wanda bayan an ɗora wa manzon Allah wannan maganin, washe gari kuma yayi wafati. An ɗora masa yau Lahadi, washe gari Litinin manzon Allah ya wafati sakamakon wannan magani. To kun ga wannan shi ma ya saba da waɗancan ayoyin da muka kawo yanzu guda huɗu. Ko ya yi daidai da adi'ullah wa adi'ur rasula? To ko ya yi daidai da ma'atakum rasula? Ko ya yi daidai da la tuqaddimu bayna yaday Allahi? Ko ya yi daidai da ma kana lil mu'minin? Saboda haka wannan amaliya ɗin da suka yi, abin da suka yi ya saba da waɗancan ayoyin gabaki ɗaya. To sai abu na uku, waɗannan fa duk da suka faru Allah bai ce komai ba. Kun lura? Bayan sun faru ba wata ayar da ta sauka, Allah bai ce komai ba. Saboda me? Saboda duka waɗannan abubuwan sun faru ne a cikin 'yan kwanakin da ba su wuce uku ba. Kuma a lokacin Allah ta'ala bai yi wahayi ba. Wanda inda Allah ta'ala zai yi wahayi, to da shi kenan yanzu waɗannan mutane da an yanke musu hujja. Amma a matsayin jaraba sai Allah ya ƙyale, ya ga wane ne zai aiki da hankalinsa, wane ne kuma zai ɓace an sabilillah. In dai za ka sa hankalinka, ko da ke sun ce shari'a saɓanin hankali. Abu na ukun kuma shine manzon Allah da ya ga duk waɗannan take-taken, ya san take-take waɗannan mutane. Kar ku manta dama manzon Allah ya riga ya yi wasiya cewa ga wanda zai jagoranci al'umma a bayan shi. Wannan wasiyan manzon Allah ya fara ta tun ranar farko da Allah ta'ala ya umarce shi cewa zira shirin ta kal'akarabi. Tun a ranar manzon Allah ya naɗa Ali ɗan Abi Talib a matsayin wanda zai zama wasiyinsa a bayan shi. Ya faɗa a Ɗa'ifa, ya faɗa a wurare daban-daban. Wuri na ƙarshe da manzon Allah ya faɗa shi ne inda ya ɗaga hannun Amirul Muminin na ranar Gadir, ya ce man kuntu maula fa hadha Aliyu maula. Saboda haka waɗannan mutanen kuma manzon Allah ya sani, saboda ai hatta shi kanshi umarnin a naɗa wasiyi ɗin Allah ta'ala ya umarci manzon Allah ne tun a lokacin Arfa. Amma manzon Allah tun a lokacin ya ga take-taken su cewa in ya ba za su karɓa ba. Wannan shine dalilin da ya sa manzon Allah bai faɗa ba har sai da aka zo Gadir, wanda zance na ƙarshe ya sauka cewa wa in lam taf'al fa ma ballagta risalati. Allah ya yanke hukunci ya ce in dai baka aikata wannan ba to shikenan ka je, tamkar baka aika, baka saukar, baka isar da kowane sako ba. Duk shekarunka 23 shikenan sun tafi a kawai, in ji Allah. To sannan ne manzo Allah ya ga cewa to yanzu babu makawa, ya zame masa lura dole isar da wannan saƙon da kanshi. Manzo Allah ya isa. Kuma ko a lokacin da yake isarwa ya ga take-taken wasu, ya ga fuskokin wasu. To kuma yanzu da wafatin sai zo, waɗancan da suka ƙi tafiya ya san dalilinsu. Ba su so sai sun tafi. Dama hikimar manzon Allah shine idan suka tafi ba sa nan har Allah ta'ala ya hukuncinsa kafin su dawo, manya-manyan miyagun komi an gama, an yi mubaya, an yi komai. Sai dai sun dawo kuma su ma su bi, in suka tada kura kuma yanzu ana da duk hujjar da za a fille musu wuyayi ba. To da suka ga manzo Allah ya ga take-taken su, wannan sun ki tafiya ne saboda me? Saboda suna so su yi inconclusive, suna so su murguɗa abubuwa ne, shi yasa suka ki tafiya. Kuma sun ma zaƙu ma manzon Allah ya mutu, shi yasa suka ɗora masa magani. Sun zaƙu, shi yasa suka danne shi suka ɗora masa wannan magani. Saboda haka manzon Allah ya ga duk take-taken su, ya san kuma me suke nufi, me suke so su yi. Da haka ne finally sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Sai ya ce musu, yanzu ƙari akan wasicin da na yi muku da baki a wurare daban-daban, wanda final na ƙarshe shine ranar Gadir. To yanzu ku bani biro da takarda, zan rubuta muku wannan wasiya ɗin. A cikin nassin hadisin me ce? Aktubu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada. Zan rubuta muku abin da kuka yi riko da shi a bayana har abada ba za ku ɓace ba. To daman duk sun sani, ko bakon abu ne? Daman duk sun san menene idan manzo Allah dama ya sha faɗa musu. Inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abadan, kitaballahi wa itrati. To manzo Allah yana so ya ƙara rubuta musu ne a rubuce cewa ya bar musu littafin Allah da kuma ‘ya'yan gidansa. Wanda malamai suke cewa da a ce ainihin sun an ba da haɗin kai, to da ba mamaki har yanzu kaɗin manzon Allah yana nan yana yawo a cikin wayoyinmu. Eh mana, duk da an yi mana photocopy an turo mana kaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ake cewa manzon Allah ummi ne, ai ma'anarsa ba shine bai iya rubutu da karatu ba, ma'anarsa baya yi. Amma tun da yanzu ranar ƙarshe ce, to wata mu'ujiza za ta bayyana, manzon Allah zai rubuta. Da yanzu muna nan muna wankewa masu naƙuda suna ana abin ga. To saboda haka sai manzo Allah ce ku ka zan rubuta muku abin da kun yi riko da shi shikenan ba za ku bata ba har abada a baya. Amma waɗannan mutanen me ya faru? Sai suka bi wancan umarnin wancan aya, waɗannan ayoyin guda huɗu da muka kaya yanzu, duk sai suka bi su, sai suka tada hayaniya. Wasu suna cewa to bari mu ba manzo Allah ya rubuta, wasu suna cewa ina ai ba za mu, hayaniya sosan gaske, sosan gaske hayaniya, suka yi ta hayaniya. Wanda a lokacin manzo Allah yana kwance yana cikin rashin lafiya. Kun san kuma yanayin marar lafiya baya son, ba kowane marar lafiya ne yake son hayaniya ba. Amma a wannan rashin lafiya, kamar nakan ba da misali, nakan ce akwai wani ciwon kai da nake yi. In ina wannan ciwon kai ɗin, ko kofi aka jefa ya ƙyangyaren sai ji kamar a kan kai na aka jefar da shi. To manzo Allah daga cikin abin da yake da manzo Allah har akwai ciwon kai mai tsanani, amma suka dinga hayaniya, hayya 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 hayya. Aka yi su shiru, manzo Allah ce duk ku fice ku bani. Ya kore su ga baki ɗaya daga ɗaki, daga zauren da yake. Ya ce duk su tafi su bashi waje. To wani abu mai haɗari shine cewa wannan abin irinsa ya taɓa faruwa tun farkon musulunci, ina jin tun ana Makka, domin surar Mujadala ina jin makiya ce. Ya taɓa faruwa tun ana ba Mujadala ba. Qaf. Allah ta'ala, wannan tafsirin Ibn Kasir ma ya kawo kuru-kuru har da sunaye. Lokacin da Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'd. Sai ce mi an tahabata a'malukum wa antum la tash'urun. Ibn Kasir, wanda yake so ya je duba tafsirin Ibn Kasir ƙarƙashin wannan aya, ya kawo, ya ce wannan aya ta sauka ne akan Abubakar da Umar, haka ya ce. Su ne suka yi hayaniya gaban manzon Allah, suka ɗaukaka sautinsu. Manzon Allah yana zaune, wani ɗan rashin jituwa ya same su, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, har suka ɗaukaka sautin su burbushin manzon Allah. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti. To yanzu a wancan Allah ta'ala ya yi musu mi last warning, an tahabata a'malakum. Wannan zai iya sa Allah ya ɓata aikin ku gaba ki. Kun ga last warning. To a ƙarshen rayuwar manzon Allah sai suka maimaita. Dama suna ƙarƙashin red card. A ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka sake maimaita wannan abu. Suka yi wannan hayaniya da suka ɗaukaka sauti, burbushin sautin manzon Allah, kuma a wuri mafi haɗari, domin yanzu manzon Allah ma baya da lafiya ne yana kwance. Shi yasa na ce muku duk lokacin da waɗannan waƙoƙin suka faru, waɗannan guda ukun da muka ambata, Allah bai saukar da aya ba. Da Allah ya saukar da aya, to da yanzu ba wani wanda zai magana.
Amma Allah bai sauka ba, sai ya ƙyale a matsayin mai jaraba, ya ga wane ne zai aiki da hankalinsa, wane ne kuma ta'assubanci zai kama shi. Saboda haka wannan muraren ya nuna cewa wannan abin da suka yi sun rusa addininsu. Eh, gaban kowa zan faɗi wannan. Sun rusa addini da waccan hujja ɗin da Allah ta'ala ya ambata a farkon addini, cewa an tahabaɗa amalan. To yanzu sun yi abin da ne kad ahbadu amalan, sun ɓata ayyukansu. Ballantana kuma a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya koma ga Allah subhanahu wataala yana cikin wannan raɗaɗin da wannan fushin har ya koma. Akalla ai ba mu ji labarin an ce sun zo sun nemi gafarar manzo Allah ba, ko akwai wata ruwaya ko da ifiya ce, sai dai maudu'iya wadda ita ma za a kirkire ta, amma babu ita, babu ita. Yanzu Janar Buhari da ake cewa ai kaga wai sai bayan ya mutu ne matar take cewa wai a gafarta mishi. To shi me ya hana shi da bakinsa ya nemi gafara har sai da ya mutu? Shi bai da baki, ita ce za ta ari bakinsa ta ci masa albasa. To muka ce duk ba mu yafe ba. Fakat. To saboda haka sai zama sun yi wannan abin da suka yi. Allah subhanahu ta'ala bai saukar da aya ba, ballantana mu ce to ai gashi nan Allah ta'ala ya gafarta musu. To ba inda Allah ta'ala ya saukar da aya. Allah ya yi shiru, wanda yake nufin hukuncinsu yana wajen Allah, amma mu ma yanzu bisa dogaro da aya, bisa dogaro da hadisi, bisa dogaro da waɗannan ayoyin da na kawo mana guda huɗu, mun san hukuncin. Ba wani abin da muke jira, mun san hukuncin. To ballantana dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa cewa me a bayan bayan shi za a bar addini, za su yi ridda daga addini. Kuma babu ridda ga addini kamar yi wa wasiyin manzon Allah juyin mulki. Addini ba ku gane wani abu, addini ba jagoranci, ba yadda za a addini babu jagoranci. Ko zai iya yiwa? Ba zai yi ba. Kai ba ma addini ba, komi na duniya ne yana tafiya ne ƙarƙashin jagoranci, tunda mu ba dabbobi ba ne. Allah ya tsara mana rayuwarmu ta yadda za mu rayu ƙarƙashin jagoranci. Kuma bayan da za a zaɓa wa Allah wanda zai zama wakilinsa, ba zai yi ba. Ko a zaɓa manzo Allah wanda zai zama wakilinsa, ba zai yi ba. Sannan kuma dalilai da daman gaske suna ƙara tabbatar mana da cewa eh lallai waɗannan ba ahali ba ne, ba ahalin su jagoranci ba ne. Alal misali sai da Zahra salamullahi alaiha, wadda har ta koma ga Allah subhanahu wataala ba ta yi mubaya'a ga wannan wanda ake kira halifa. Wannan kaɗai ya isa ya tashi hankalin su. Kuma akwai hadisi da ya inganta cewa man mata walam ya'rif imami zamani mata mitatan jahiliya, ko kuma man mata walaysa fi unuqihi bai'atan mata mitatan jahiliya, da sauran sigogi daban-daban da aka ruwaito hadisin duka a cikin littattafan Ahlus sunna. Cewa duk wanda ya mutu bai yi mubaya'a ga imamin zamaninsa ba, yayi mutuwan jahiliya. To tambaya, sai da Zahara me makaminta? Ku ce mini ita ce shugabar shugaban ƴan abin matan gidan aljanna. Ita ce shugaban matan aljanna. Da Allah zai iya wa ita shugaban matan aljanna, ita kuma tana wani gida? To amma ya aka yi ta mutu ba ta da wilaya, kuma ga hadisi ya inganta.